Al'adance idan mutum zai yi aure a ƙasar Hausa, yakan fara ne da taɗi. Yakan fara ne da mai da taɗi. Kuma bid'ar taɗin nan na da yawa, jama'a. Taɗi kawai, bid'ar da aka shigar, al'adu da aka shigar, wa'yansu Musulunci baya so, wa'yansu Musulunci bai hana ba, amma ya kawo cikas wajen ingancin aure. Idan mutum zai yi taɗi, zai je gurin yarinya ne. To watakila idan ya je ya same ta, zai tarar akwai waɗanda suka yi layi ma, ba shi kaɗai ba ne. Wannan mummunan al'ada ce. A ce yarinya ɗaya, amma samarin da suke neman ta a lokaci guda suke taɗi da ita sun kai 10. Da daddare haka za su zo su yi layi, wannan ya shiga can an jima ya tafi, wancan ya zo can an jima ya tafi. Ta Musulunci bai yarda da wannan. Kuma su 'yan matan da sanin iyayensu, musamman mata, suna da manufar yawaita samari manema lokaci guda. Babbar manufar ita ce tara abin duniya, saboda yadda wannan zai kawo ya bayar, shi ma wancan in ya zo haka zai bayar, shi ma wancan in ya zo haka zai bayar. Kuma sai a shekara guda ana wannan taɗin ba fidda mijin aure ba, kawai don tara abin duniya. To sharrin da yake ciki wannan yana da yawa. Abu na farko, ya yi karo da shari'ar Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya yi karo da sunnar Ma'aiki Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma abu na biyu, wulaƙanci na biyowa baya, domin lokacin da za ta fitar da mijin aure cikin wannan abin nan, tsakanin wannan samarin, za ta rasa wa za ta fitar. Kuma kowanne daga cikinsu ta fitar, ta sauran ta samu damuwa da su. Wannan shi ke kaiwa ga idan mutum ya gama kashe kuɗinsa kuma ba a mayar da masa da kuɗinsa ba, ya ji ya yi ta sihiri yadda za a yi a raba ta da wancan shi ya samu. Ta saboda haka barna da yawa na biyowa bayan wannan. Muna fatan iyaye za su gyara. Sau da yawa musamman iyaye mata sukan ce wannan ai farin jini ne, har ma ana cewa yarinyar da bata samu matasa da yawa, manema da yawa, masu taɗi da yawa ba, ana ganin kamar ita bata da farin jini. Addinin Musulunci, idan mutum ya zo har kuka gamsu da shi, idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu, addininsa yayi daidai, ɗabi'unsa sun yi daidai, babu wata alamar tambaya, kun amince da shi, to ba za ku bar wani ya shigo ba. Kuma shi yasa Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a wani hadithin sa yake cewa wala yakhtubu ala khitbati akhi, mutum ba zai yi taɗi, ba zai nema a bisa neman ɗan uwansa ba. Ɗan uwansa ya shiga, an ba shi dama, an ce ya je ya fafata, to kai kuma daga nan ba za ka ƙara shiga ba. Ballantana a ce an samu mutum biyar har mutum 10. Wannan addinin Musulunci bai yarda da wannan. Muna fatan za a gyara.